Ƙasa ba, sai dai a tura mai helicopter. Ashe dai buɗus ce. To talakawa, ku shiga taitayinku. Ibro namu mai tana acid daga Dogon Dutse wa kawo ka gida. Operation Damisa. Allah ya biya ku, jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Duk da wariya gami da bara barar da ake nan ana nuna ma da yawa daga cikinku wajen rabon galoli, tunda ko a shekaran jiya kusa an yi irin haka, inda jojin wuya suka tashi ɓangare na Garde Nationale, aka raba ma waɗanda ba su cancanta ba galoli, aka hana ma waɗanda ke da kwai a filin daga. Kamar makamancin abin ga da kenan yana ɓata rayuwar matasan Nijar waɗanda ke ƙamnar shiga aiki irin na aikin soji ta hanyar concours na sous-officier, inda nan ma aka gindaya wani sharaɗi na ƙayyade shekaru domin hana ma da dama daga cikinsu su aiwatar da wannan concours. Alhali ƙasarmu tana cikin tsananin buƙata, amma abin baƙin ciki gami da takaici, tsofaffi masu tumbuna waɗanda sun ƙware wajen iya sata sun kato-kato sun tada komi sun hana ruwa gudu. Bisa hanyar Ballagaya, wajejen ƙarfe 8 na dare, wasu mutane ɗauke da makamai suka kwarma wata motar jigilar fasinja ta hanyar yi mata ruwan harsassai. Yayin da kuma can dare ya tsala, wajejen ƙarfe 10, wata mota particulier ita ma 'yan ta'adda suka farmata, harin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar chef d'agence na bankin BOA reshen jihar Dosso a kan hanyar shi ta dawowa daga ya. Wannan sabon salo na kai hari da 'yan ta'adda suka ɗauka saman babbar hanyar da ake kira da suna RNN ya tayar da hankalin al'umma, su harma motocin fasinja, su harma motoci particulier, kai hatta tawaga ta jami'an tsaro FDS ba ta tsira ba daga irin wannan sabon salo na farmaki na su 'yan ta'addar. Na san dai ba Ibro namu mai tana acid ba za ya cewa babu gaskiya a wannan zance. To in har aka ce babbar hanyar da ke zuwa garin Yamai 'yan ta'adda sun ɗauke ta otage, ba su jin shakkar tarban duk wanda suka ga dama su tare su buɗe mai wuta, sai dai kawai abin da Allah ya yi. Dibi abin alherin da muka kuskure samun shi. Wanga gazoduc kin ga da aka ce za a ƙaddamar da aikin yin shi daga makwabciya tarayyar Najeriya zuwa ƙasar Maroko ya kewaye ƙasarmu. Sai dai ya bi ƙasashe da ke kusa da teku. Wannan ɗaya ne daga cikin mayya-mayyan asarorin da wannan al'amari ya jayo cikin ƙasarmu ta Nijar. Ƙasashen da wannan bututu na gaskin za ya bi a cikinsu za su samu alhairai masu ɗimbin yawa. Mu muna ji muna gani an maida mu saniyar ware, a ciki har da batun kuɗin nan Eco da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta ce za ta ƙaddamar da su a sabuwar shekarar da ke shirin kamawa ta 2027. Mai an makoman sefa? Shin ƙasashe na ƙungiyar AES komawa za su a gaban ƙasar Faransa su gurfana suna neman tabariki ko ƙaƙa? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.